Sunana Usaini Kabir, ina daga cikin memba na Board of Trustee na ita wannan gidauniya mai albarka ta Dahiru Bara'u Mangal Foundation, ƙarƙashin jagorancin chairman ɗin ita wannan gidauniya, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal. So kamar yadda kuke gani, yau 25 ga watan 4, muna nan cikin General Hospital da ke nan cikin garin Katsina domin gudanar da aiki na surgery na masu lalura ta hernia da hydrocele. So kamar yadda kuke gani, aiki yana ta tafiya. Aiki ne wanda dama ita wannan gidauniyar ta saba yi duk bayan wani lokaci, takan kirawo masu ita wannan buƙatar, masu wannan lalurar, domin tantance su don su amfana da wannan aikin da kyauta ba tare da mutum ya bada ko sisin kwabon shi ba. Da bana akalla mutum sama da 500, getting to 600, za su amfana da wannan aiki da ake cikin yi yanzu haka, insha Allahu. Kuma daga cikin wanda za su amfana da wannan aikin akwai ƙananan yara, akwai mata, akwai dattijai wanda za su amfana. Kuma duk wanda zai amfana da wannan surgery din na ita wannan gidauniyar, za a ba shi magani kyauta bayan an gama yi mai aiki. Kana kuma akwai waɗanda in za su kwana wurin da aka yi masa aiki, akan ɗauki nauyin ba su abinci shi ma kyauta. To wannan gidauniya abin da ta shahara da yi kenan.
Muna miƙa godiya da gaisuwa, kuma muna ma Allah godiya da wannan bawan Allah da ya taimake mu da dukiyar shi mai albarka, kuma Allah ya sakanta mishi da alkhairi. Yadda ya taimake mu, Allah ka taimake shi kuma ya kare mishi wahala. A gaskiya, alhamdulillah, mu gaskiya muka gani, tunda Allah ya kama lokacin da ake buƙata, kuma an zo lokacin gaskiya. Mun gode.
Sunana da Laharabi Babbar Riga. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina ma Allah godiya, kuma tsakanina ga Allah, wannan bawan Allah da yake wannan taimako fi sabilillahi, Allah ya taimaka mashi, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare dukiyar shi, Allah ya sa aljanna ne mako masa. Dan tsakanina ga Allah, ya taimaka ba ƙaramin taimako ba, dan wani bai da abin da zai iya bada mai wannan taimakon, amma wannan bawan Allah ya zo ya bada, ya ce ga zo a yi mutanen nan fi sabilillahi. Allah ya saka mai da alheri.